Nan shi ma Zamfara ya ce yau ɗin nan yayi jawabi, ya ce ya rance da Allah duk inda ɗan ta'adda ya zagaya cikin dazuzzukan Zamfara yana ganin hitace, yana ganin dawowa ce, amma bai da abin da yaka iya yi. Ashe wannan yana nuna ni yana nuna cewa 'yan ta'adda an san inda suke, an san wuraren da suke, amma umarni abba a basuwa. Ya ce wallahi inda yana iya ba da umarni wata 2 ana kare wannan. Ashe akwai wasu da sun ka hana ko babu? Muna roƙon Allah ko suwa na Allah ya tona musu asiri. Muna roƙon Allah ya tona musu asiri. Kun ji tsohon gwamnan Kaduna Malam Nasiru El-Rufa'i ya dibi wasu 'yan siyasa ya ce wallahi kuɗi su hakumshi su kai ma 'yan ta'adda. To abinda muka cewa in kun isa ku kai shi kotu, ku zo ku gurfanar da shi kotu in ƙarya ta ya kai muku. Ya kamata ku sani cewa dama ta Allah ya ara muku, kuma na daɗe ina faɗi ƙabilanci a cikin yaƙin da aka da 'yan ta'adda arewacin Najeriya. Ba mun ce ya an ka zo an ka zargi wani a gasgasta ba, amma abinda muka cewa in wani yayi zargi a bincike shi ina dalilai ne na wannan zargin. Muna roƙon Allah ya ƙara tona muku asiri.
Wannan shi ya kawo mu ga wani ɓatanci da aka ji Turji ya fito yana yi masa, yana zagin sa, yana masa ɓatanci. To sai kuma kwanan nan sai muka ji cewa Turji ya kira Murtala Asada, kuma yana ce ma Murtala Asada shi a shirye yake ya aje makamai a yi sulhu. To wannan ya tona asirin wani abu da ke faruwa, domin akwai malamin da ya fito shi kuma ya yi bidiyo ya nuna shi ya jagoranci wasu ma'aikatan tsaro an je inda Turji an yi sulhu, har Turji ya ba da makamai kuma ya yarda a yi noma a ci gaba da abin nan. To idan Turji da gaske ne ya yi ma'amala da wannan malamin da ya je da ya fito ya faɗa, to mai zai sa kuma Turji ya zo kuma ya nemi cewa zai yi saranda, amma kuma ta wajen Murtala Asada? Anya ya kamata jama'a su yarda da maganar Turji? Domin idan Asadus Sunnah zai zo ya ce na je wajen Turji tare da jama'a, Turji yana ganin girman mu malamai, kuma ya yarda zai yi saranda, sai kuma Turji ya fito yana zagin Murtala Asada, sai kuma ya dawo ya kira Murtala Asada ya ce wa Murtala Asada ina so in yi saranda. Anya wannan Turjin abin
Wato akwai abubuwa da yawa na dubi a nan. Na farko, shi Sheikh Murtala Asada da kusan zan ce da ni da shi a duk lokacin da muke magana akan wani abu da ya shafi tsaro a Najeriya, muna yin shi ne gaba gadi, saboda ba ma yin maganganu da ba mu da hujja a kansu.
Haka.
Kuma shi da yake malami ne, yana taunawa da amfani da ayoyi da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ni kuma sannan kuma da hujjoji na audio, ma'ana na sauti, da nan bidiyo mai motsi, da kuma waɗansu daga cikin shafukan bincike wanda yake samu daga hukumomin tsaro da jami'an tsaro da kuma sauran al'ummu waɗanda aka wato azabtar da su
wanda ke goyon bayan abin da yake
sakamakon ɗaukar 'ya'yansu ko ɗaukar su kansu da aka yi, da kuma waɗansu da ya samu sautuka na maganganu sakamakon ɗaukar waɗansu da aka yi da tattaunawa da su Bello Turji da sauran makamantansu. Kamar yadda Malam Bello Yabo shi ma ya shahara ƙwarai da gaske, duk da yake bai kai yin keke da keke da fito na fito akan wannan ba. Ni kuma nake tsayuwa ina kafa hujja da dalilai irin na aikatau na abubuwa da suke faruwa a waɗannan gurare. To shi Sheikh Murtala Asada ba shi ne ya nemi su magana da Bello Turji ba. Ko da yake shi Malam Asadus Sunnah kamar akwai maganganu mabambanta. Na farko dai, idan har wannan abun da na ziyarar shi da ya je gurin Bello Turji ba wani ne ya sa shi ba, to ai ba zai yiwu kuma ya tafi da jami'an tsaro ba. Na biyu, akwai kuskure na rashin cewar an shiga wannan yanki na jihar Zamfara ba tare da an tuntuɓi gwamnatin jihar Zamfara ba, kamar yadda ita gwamnati ta fito ta faɗa. Na uku, sulhu yana da sharuɗa guda 9, wanda duk sulhun da aka yi babu ɗaya daga cikin waɗannan a ilimance, a aikace, wannan ba sulhu bane, ya zama soki burutsu. Na huɗu, ba da waɗansu daga cikin makamai baya nuna alamun sulhu. Abin da yake nuna alamun sulhu shine ajiye makaman gabaki ɗaya. Bayan da shi wannan malami ya fito yana cewa Bello Turji ya daina, ya ce ya daina taɓa kowa, a zo a yi noma, ya saki waɗansu mutane ta hannun shi wannan malami. Idan hakan ya tabbata, akwai mutane waɗanda Malam Murtala Asada ya bayyana.
Kuma shi Muhammad Bello Turji da yaran shi suka yi jagorancin kamawa, kuma ya ayyana sunansu, ya faɗi unguwanninsu a tsakanin ƙaramar hukumar Shinkafi da sauran gurare.
Bayan ya ce bayan an ce
Har ya zuwa yanzu bayan an ce an yi soki burutsu, ai ban kira shi da sulhu ba, domin ni na karɓe shi a matsayin sulhu kaman na mai da hannun agogo baya na irin ƙwarewa da gogewa da nake da ita ta fuskar me ake nufi da ilimin tsaro da kuma aikin tsaro. To saboda haka ya nemi, shi Bello Turji ya nemi zai magana da Sheikh Murtala Asada, duk da kuwa ya mai da kalmomi na ɓatanci akan waɗansu kalamai da shi Sheikh Murtala Asada yayi, har yayi barazanar yana maganar a bashi kwamandan yaƙi, ma'ana gwamnatin Najeriya ta bawa ma Sheikh Murtala Asada zama kwamandan yaƙi, ya zo inda yake, wanda har ya haska hoton inda gidan shi yake, kuma tabbatar da a wannan gurin da yake, wanda kuma wannan gurin shine dai na faɗa har yanzu Bello Turji bai taɓa barin wannan gurin.
To ya za mu kalli wannan, ya za mu
Saboda haka duba da wannan, sai ya nemi ta hannun abokin shi, kamar yadda sautin da shi Sheikh Murtala Asada da shi wato Bello Turji suke magana, wanda duk wanda yake buƙata ina son ya ziyarci shafi na na Facebook wanda yake ɗauke da hoton wato Eagle, in ya Allah ya yarda zai tarar da wannan audio, ko kuma ya ziyarci shafi na na LinkedIn zai tarar da wannan audio.
Inda shi Turji ya kira Murtala Asada.
Turji, Malam Murtala Asada ya kira shi, amma shi Turji ya bi ta hannun abokin Malam Murtala Asada ya nemi cewar Bello Turji ya kira shi. Saboda haka shi Sheikh Murtala Asada ya kira shi, kamar yadda wannan tattaunawa wacce na faɗa cewar in an je an duba TikTok ko an duba Instagram ɗina ko kuma an duba Facebook ko kuma an duba wato LinkedIn na shafi na, in Allah da za a samu wannan ga wanda yake da tabawa ko kuma yake son ya samu. Saboda haka duba da wannan, wannan ita ce hujjar. Kuma ya nemi cewar a cikin a baya an sha yin sulhu da kai ko maganar sulhu, yarjejeniya ta za ku daina abin da kuke, amma kuma an zo an samu kun saba, inda shi Bello Turji ya ce a ai mu ba ma sabawa sai in mu ma an saba yarjejeniyar da aka yi da mu. Saboda haka ya nuna hukumomi ke hanawa, ke sabawa, shi yasa su ma suke sabawa, ko kuma al'umman da abin ya shafa.
Idan aka kai ƙarshe tsakanin shi da shi Asada.
Saboda haka yanzu matsayin shi ne A cikin sautin ya tabbatar da cewar matsawar dai za a ba su a za a zauna lafiya, za a bar su su zauna lafiya, to a shirye suke su ajiye makami su rungumi tsari na sulhu. Kuma na tabbatar da cewar ofishin mai ba shugaban kasa shawara, Malam Nuhu Ribadu, da sauran hukumomin tsaro, wanda in ma ba su samu wannan wato bayanai ba, in Allah ya so ya yarda, tunda bai kai awa 1.5 da ni ma na samu ba, kuma zan aika wa dukkanin shugabannin hukumomin tsaro, zan aika musu domin su ji, don ya zama wata hanya ce, kamar yadda kullum nake magana cewar ƙoƙarinmu shine a samar da zaman lafiya da kwanciyar hankali. So haka idan har wannan tattaunawa za ta jagoranci samun hanyoyin da za su ba da damar a daina zubar da jini, a dawo samar da zaman lafiya, to lalle a shirye muke mu kuma mu yi duk mai yiwuwa. Kuma ina ƙara kira ga hukumomin da abin ya shafa su tsaya su duba a tsanakin me ya kamata a yi bisa ga wannan tattaunawa wacce ya kamata a sake dawowa kan teburin ina me za a yi domin tabbatar da cewar an samu tsaro da kwanciyar hankali da zaman lafiya musamman.
Malam, to mu dawo kan batun shi Bello Turji, ganawar da kuka yi a dajin Fakai ne ko ake kiran dajin?
A dajin Fakai ne. So ko da muka je dajin Fakai.
To kamar ya ganawar taku ta kasance misali a taƙaice?
Ai wannan ganawa yadda ta kasance ba wani abu ɓoye ba ne ake zuwa shirya. Matsayinka na ɗan jarida zan iya tura maka audio, za ka ji maganganun da muka mai da maganganun da shi ma ya yi. Babu wani abu da ya shafi maslahar mu ko ƙwaya ɗaya. Duka abin da ya shafi maslahar al'umma da yadda za a yi a zauna lafiya shine abin da ya kai mu. Su tattaunawar yadda ta kasance, su marko mu da muke ɗauke da riga ta addini a matsayin malamai mun musu wa'azi da nasiha, kuma dama muna musu. So na biyu, an ba su dama sun ji a wato daga ɓangaren su sun faɗa abin da yake shine damuwa, wanda in za a yi za a kawar da waɗannan abubuwan, za a zauna lafiya. Sannan na uku, a ko'inda suka je a matsayin wakilai na gwamnati, su ma sun ji daga gurinsu. Saboda haka yadda tattaunawa kenan ta kaya, su an ji daga gurinsu mai damuwarsu, sannan mu kuma a matsayinmu na malamai mun faɗa musu abin da ya kamata mu faɗa musu na Allah da Annabi, dan dama wannan Shine tsakaninmu da su. Na uku kuma, daga ɓangaren waɗanda suka wakilci gwamnati, su ma sun ba su amsa a madadin abin da suka faɗa a matsayin wannan ita ce damuwarsu, wannan shine ƙorafinsu.
To kamar minti nawa kuka yi misali, ko awa nawa misali a daji?
Eh, gaskiya ina ganin zaman da muka yi, akwai zaman da aka yi fira kafin a zo a yi zama na gabaki ɗaya wanda za a ba da dama su tattauna. So zaman da muka yi da su, wanda za a tattauna da su, wanda muka yi maganganu suka ya haura awa 1 gaskiya zaman da aka yi.
Kuma watakila ku ma akwai rakiyar jami'an tsaro, ko ku dai ku kaɗai ne kawai kuka shiga daji?
Da muka je garin da ake ce masa Maberaya a garin Shinkafi, wanda din kana son bidiyon zan tura maka. Ko da muka je a ranar an yi ruwan sama, to kogi ya kawo, sai zamanto babu kwale-kwale. In ka ga ruwan da muka shiga kafin mu iya tsallakawa tsallaken wannan rafin, zaka sha mamaki, Malam Zaharaddini. To daga nan garin Maberaya da su jami'an tsaro suka raka mu, to inda muka haura ruwa daga can tsallaken mashina suka ɗauke mu nan ba tare da rakiyar jami'an tsaro ba, tun da dama ai su ne matsalar. To sai kuma suka yadda a shigo. Kaga abin da ake tunanin zai faru na matsala, tun da yadda su suka yadda a shigo, babu abin da zai faru na ainihin wato matsala. Wannan yasa muka iya zuwa, muka je muka dawo. Wannan
Malam, kamar su mutanen nan yan bindiga mutane ne da ake ganin ko da an yi alkawari da su suna sabawa, kai kuma ka bar jami'an tsaro da kai da mutanen ku kun tafi kun je kun same su. A lokacin baka ji tsoron cewa ka je kai ma su riƙe ka ba haka misali, ko a samu matsala?
Ai abin da ya faru, Malam Zaharaddini, ita matsalar tsaron nan akwai ilimin na sani a cikinta, akwai ilimin na iya. So mu ba ilimin na sani muke da shi ba a kanta, muna da ilimin na iya ne a kanta. Ban ce maka duka ba, babu inda babu ɓata gari, amma kaso 90 cikin ɗarinsu idan kai alkawari da su, Malam Zaharaddini, ba sa sabawa. Idan kana magana da mafi yawancinsu ba za su ma ƙarya ba. Sannan cikin dalilin da ya sa ka ga mun tashi mun tafi, har yanzu lalacewarsu bata kai ba sa ganin mutuncin malaman addini. Wannan rigar ita muke sawa mu je mu ce Allah ya ce, Annabi ya ce, kuma su saurari abin da muka faɗa. Wanda kai ka san inda ta hanyar ƙarfi ne, tsakaninka da Allah a cikin mu akwai wanda yake da ƙarfin da zai yi amfani da shi ya taka ya je inda suke? Kaga bai ma ainihin wato yiwuwa. Saboda haka mu dai da mu da su wajen zuwa gurinsu ba mu taɓa alkawari da su suka saba ba, kuma ba su taɓa yaudaran mu akan wannan ɓangaren ba. So saboda haka wannan yasa duk sanda suka yadda suka ce a zo, ba ma jin tsoron cewa wani abu zai faru daga ɓangaren su. Insha Allah za mu taka mu je don nemo wa al'umma mafita akan halin da al'umma take ainihin wato ciki. Wannan kenan.
To shi kamar Bello Turji ɗin, yanayin da ya tarbe ku da shi da mutanensa, ya tarbe ku faran-faran koko dai da ɗan wani abu haka, ya tarbe ku?
Wallahi hannu biyu suka tarbe mu a matsayin mu na kwamiti, akwai malaman addini a ciki. Mutuntawar da ka san mutum na gari zai wa malaman addini, wannan mutuntawar suka karɓe mu. Dan hatta sallah ma tare da limamin su a masallacin su tare muka yi sallah da su. Bayan an gama sallah, kafin mu zo a yi zaman, na tashi ne nasiha a wannan masallacin. So ta fuskar mu wajen shigan mu kuma, na faɗa maka a wannan wata ɗayan da ya wuce ba wai so ɗaya muka shiga ba, wajen so uku muna shiga fa, Malam Zaharaddin, so uku muna shiga. To kaga wanda zai maka wani abu, in ka shiga na farko sai ya jira, in bai samu sa'a ka ba na biyu ko na uku. Kuma ko gobe ko jibi in buƙata ta tashi ta samu na mu sake komawa saboda maslahar mutane za mu kuma. Sannan mutane su fahimci aikin nan fa ba wai muna yin shi ba ne illegal, ma'ana ba wai muna yin sa ba ne a wani haramtaccen abu, a'a, gudunmawa muke ba ƙasa tare da yardar gwamnatin jami'an gwamnatin tarayya da dukkan haɗin gwiwar jami'an tsaro. Inda sun san abin da
Akwai wannan tambayar da na san ba tare da na tare numfashin malam ba, akwai tambayar da za mu yi a nan gaba da take da nasaba da wannan. To amma a yayin tattaunawar ku ta ƙarshe din da Bello Turji, da wanda daga nan ne ya sako mutane 32 kace ko a baya bayan nan. A yayin wannan tattaunawar kamar menene muhimman bukatun shi Bello Turji da mutane?
Wallahi Malam Zaharaddini, kaso 80 cikin 100 idan muka je gurare muna tattaunawa da mutanen nan, ba wai condition ɗinsu ba sai an ba su kuɗi ko sai an musu kaza, a'a.
Abu na farko da za su faɗa maka cewa na farko a yadda su 'yan ƙasa ne, suna da ikon kowa ya rayu kamar yadda kowa ke rayuwa. Sannan na biyu, abin da ake masa na zalunci a bari. Kuma cikin waɗanda suke kokawa da su asalin ba ma jami'an tsaro ba ne, mafi yawanci 'yan sa kai ne suka fi kokawa da su. Yanzu Malam Zaharaddini, mutanen da muka karɓo mutum 32 a hannunsu, mafi yawanci mata ne da kuma ƙananan yara. Wasu matan da suka ɗauke su, a inda suka ɗauke su da cikinsu suka ɗauke su. Lokacin da muke nuna musu rashin dacewar haka, akwai rashin tausayi a ciki, sai suka ba mu amsa suka ce to su da ake ganin sun kamo su sun zo sun ajiye, ana ganin ba su da imani. To ai su mutanensu ne suka je wa'annan garuruwan. In na ce mutanensu, ba wai 'yan bindiga ba, common Fulani sun shiga wannan garin, sai mutanen garin suka kama musu mutane sai suka kashe. Wannan shi ya haifar da su kuma bari su je su kamo mutane a garin su zo su ajiye, ba ma kuɗi suke nema ba yasa suka ajiye wa'annan mutanen. To kaga sai su tambaye ka, ko kai ɗan jarida suka yi ma wannan tambayar, sai su ce maka yanzu da su da aka kama musu mutane daga sun shiga garin aka kashe, da su da suka kamo suka ajiye amma ba kashewa suka yi ba, sun musu irin wannan tsarewa, waye ya fi rashin imani? In kai ne suka yi ma wannan tambaya matsayinka na ɗan jarida, wace amsa za ka ba su? So babbar buƙatar da suka yadda shine abin da ya fi damu kuma yake tada hazo shine a yadda wanda yake da laifi a duk inda yake shine mai laifi, wanda bai yi laifi ba kada a hukunta shi da laifin wanda ya laifi. Wannan shine buƙatun su manya. Sai kuma abin da yake dama kowane ɗan ƙasa na buƙatar wannan. Yanzu ya nuna mana yara matasa. Na faɗa na ce a nan Mai Daro cikin jihar Kaduna a Giwa, na je na ga ƙananan yara in shekara 12 da bindiga AK-47 sun iya sarrafa ta. Yayin da muka je gurin Turji nan, na ga ƙananan yara ƙasa da haka, kamar misalin shekara 10, da bindiga AK-47 suna iya sarrafa ta. Sai da kanshi ya ce ku kalla ku gani, ga waɗannan mafi yawancinsu matasa ne, babu karatun boko, babu karatun Arabiya. Kana ganin wannan generation ɗin ya ci gaba da tafiya a haka, matsalar da za mu fuskanta nan gaba ba tafi wannan ba. Sannan cikin tattaunawar da muka yi da shi Turji, wacce take mafi ɗaga hankali, Malam Zaharaddin, shine maganar da ya faɗa mana, ya ce mana yadda kuka taso kuka zo nan don ku tattauna da mu a sulhu, ya ce kun san cewa ƙungiyoyin nan na jihadi su ma suna tasowa su zo suna barbarar tunaninmu. Ga abin da mafi yawancin malaman addini ba su sani ba, Malam Zaharuddin, duk wanda ke bibiyar karatunmu, babu wanda ya taɓa jin inda muka ce a zo a yi sulhu da 'yan Boko Haram. Ba wanda ya taɓa jin inda muka ce a zo a yi sulhu da Lakurawa, saboda da Lakurawa da Boko Haram wannan aƙida ce. To tunda akwai masu barbarar tunanin Fulanin nan yanzu da 'yan Boko Haram, ba wanda ya taɓa jin inda muka ce a zo a yi sulhu da Lakurawa, saboda da Lakurawa da Boko Haram wannan aƙida ce. To tunda akwai masu barbarar tunanin Fulanin nan yanzu, ire-iren su Turji, suna so su yi combating ɗinsu daga wannan sana'ar ta koma aƙida. To duk da fa ta koma aƙida, suna kallon ka a matsayin kafiri, su ne musulmi. In sun kashe mutum wuta zai tafi, in kuma sun kashe ka kashe su aljanna za su tafi. Maganan ma wai a zauna a wani dialogue da su bata mata su wannan lokacin ya wuce. So shi yasa yanzu da ake da wannan lokacin, sun yadda mu musulmi ne, su musulmi ne, suna da complaint akan wani abin da muke ganin za a iya gyarawa, a gyara abin kafin abin ya juye ya koma ya zama aƙida. Wannan yana daga cikin
Kun ji abin da gwamnan shi ma Zamfara ya ce yau ɗin nan yayi jawabi, ya ce ya rance da Allah duk inda ɗan ta'adda ya zagaya cikin dazuzzukan Zamfara yana ganin hitace, yana ganin dawowa ce, amma bai da abin da yaka iya yi. Ashe wannan yana nuna ne, yana nuna cewa 'yan ta'adda an san inda suke, an san wuraren da suke, amma umarni abba a basuwa. Ya ce wallahi inda yana iya ba da umarni wata 2 ana kare wannan. Ashe akwai wasu da sun ka hana ko babu? Muna roƙon Allah ko suwa na Allah ya tona musu asiri. Muna roƙon Allah ya tona musu asiri. Kun ji tsohon Gwamnan Kaduna, Malam Nasiru El-Rufa'i, ya dibi wasu 'yan siyasa ya ce wallahi kuɗi su hakumshi su kai ma 'yan ta'adda. To abinda muka cewa, in kun isa ku kai shi kotu, ku zo ku gurfanar da shi kotu in ƙarya ta ya kai muku. Ya kamata ku sani cewa dama ta Allah ya ara muku, kuma na daɗe ina faɗi ƙabilanci a cikin yaƙin da aka da 'yan ta'adda arewacin Najeriya. Ba mun ce yan an ka zo an ka zargi wani a gasgasta ba, amma abinda muka cewa in wani yayi zargi a bincike shi, ina dalilai ne na wannan zargin. Muna roƙon Allah ya ƙara tona muku asiri.
Wannan shi ya kawo mu ga wani ɓatanci da aka ji Turji ya fito yana yi masa, yana zagin sa, yana masa ɓatanci. To sai kuma kwanan nan sai muka ji cewa Turji ya kira Murtala Asada, kuma yana ce ma Murtala Asada shi a shirye yake ya aje makamai a yi sulhu. To wannan ya tona asirin wani abu da ke faruwa, domin akwai malamin da ya fito shi kuma ya yi bidiyo ya nuna shi ya jagoranci wasu ma'aikatan tsaro, an je inda Turji an yi sulhu, har Turji ya ba da makamai kuma ya yarda a yi noma a ci gaba da abin nan. To idan Turji da gaske ne ya yi ma'amala da wannan malamin da ya je da ya fito ya faɗa, to mai zai sa kuma Turji ya zo kuma ya nemi cewa zai yi saranda, amma kuma ta wajen Murtala Asada? Anya ya kamata jama'a su yarda da maganar Turji? Domin idan Asadus Sunnah zai zo ya ce na je wajen Turji tare da jama'a, Turji yana ganin girman mu malamai, kuma ya yarda zai yi saranda, sai kuma Turji ya fito yana zagin Murtala Asada, sai kuma ya dawo ya kira Murtala Asada ya ce wa Murtala Asada ina so in yi saranda. Anya wannan Turjin abin
Wato akwai abubuwa da yawa na dubi a nan. Na farko, shi Sheikh Murtala Asada, da kusan zan ce da ni da shi a duk lokacin da muke magana akan wani abu da ya shafi tsaro a Najeriya, muna yin shi ne gaba gadi, saboda ba ma yin maganganu da ba mu da hujja a kansu.
Haka.
Kuma shi da yake malami ne, yana taunawa da amfani da ayoyi da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ni kuma sannan kuma da hujjoji na audio, ma'ana na sauti, da nan bidiyo mai motsi, da kuma waɗansu daga cikin shafukan bincike wanda yake samu daga hukumomin tsaro da jami'an tsaro da kuma sauran al'ummu waɗanda aka wato azabtar da su
wanda ke goyon bayan abin da yake
sakamakon ɗaukar 'ya'yansu ko ɗaukar su kansu da aka yi, da kuma waɗansu da ya samu sautuka na maganganu sakamakon ɗaukar waɗansu da aka yi da tattaunawa da su Bello Turji da sauran makamantansu. Kamar yadda Malam Bello Yabo shi ma ya shahara ƙwarai da gaske, duk da yake bai kai yin keke da keke da fito na fito akan wannan ba. Ni kuma nake tsayuwa ina kafa hujja da dalilai irin na aikatau na abubuwa da suke faruwa a waɗannan gurare. To shi Sheikh Murtala Asada ba shi ne ya nemi su magana da Bello Turji ba. Ko da yake shi Malam Asadus Sunnah kamar akwai maganganu mabambanta. Na farko dai, idan har wannan abun da na ziyarar shi da ya je gurin Bello Turji ba wani ne ya sa shi ba, to ai ba zai yiwu kuma ya tafi da jami'an tsaro ba. Na biyu, akwai kuskure na rashin cewar an shiga wannan yanki na jihar Zamfara ba tare da an tuntuɓi gwamnatin jihar Zamfara ba, kamar yadda ita gwamnati ta fito ta faɗa. Na uku, sulhu yana da sharuɗa guda 9, wanda duk sulhun da aka yi babu ɗaya daga cikin waɗannan a ilmance, a aikace, wannan ba sulhu bane, ya zama soki burutsu. Na huɗu, ba da waɗansu daga cikin makamai baya nuna alamun sulhu. Abin da yake nuna alamun sulhu shine ajiye makaman gabaki ɗaya. Bayan da shi wannan malami ya fito yana cewa Bello Turji ya daina, ya ce ya daina taɓa kowa, a zo a yi noma, ya saki waɗansu mutane ta hannun shi wannan malami. Idan hakan ya tabbata, akwai mutane waɗanda Malam Murtala Asada ya bayyana, waɗanda kuma shi Muhammad Bello Turji da yaran shi suka yi jagorancin kamawa, kuma ya ayyana sunansu, ya faɗi unguwanninsu a tsakanin ƙaramar hukumar Shinkafi da sauran gurare.
Bayan ya ce
Har ya zuwa yanzu, bayan an ce an yi soki burutsu, ai ban kira shi da sulhu ba, domin ni na karɓe shi a matsayin sulhu kamar na mai da hannun agogo baya na irin ƙwarewa da gogewa da nake da ita ta Fuskar me ake nufi da ilimin tsaro da kuma aikin tsaro. To saboda haka ya nemi shi Bello Turji ya nemi zai magana da Sheikh Murtala Asada, duk da kuwa ya mai da kalmomi na ɓatanci akan waɗansu kalamai da shi Sheikh Murtala Asada yayi, har yayi barazanar yana maganar a bashi kwamandan yaƙi, ma'ana gwamnatin Najeriya ta bawa ma Sheikh Murtala Asada zama kwamandan yaƙi, ya zo inda yake, wanda har ya haska hoton inda gidan shi yake, kuma tabbatar da a wannan gurin da yake, wanda kuma wannan gurin shine dai na faɗa har yanzu Bello Turji bai taɓa barin wannan gurin.
Ya za mu kalli wannan? Ya za mu
Sai ka duba da wannan, sai ya nemi ta hannun abokin shi, kamar yadda sautin da shi Sheikh Murtala Asada da shi wato Bello Turji suke magana, wanda duk wanda yake buƙata ina son ya ziyarci shafi na na Facebook wanda yake ɗauke da hoton wato Eagle, in ya Allah ya yarda zai tarar da wannan audio, ko kuma ya ziyarci shafi na na LinkedIn zai tarar da wannan audio.
Inda shi Turji ya kira Murtala Asada.
Turji, Malam Murtala Asada ya kira shi, amma shi Turji ya bi ta hannun abokin Malam Murtala Asada ya nemi cewar Bello Turji ya kira shi. Saboda haka shi Sheikh Murtala Asada ya kira shi, kamar yadda wannan tattaunawa wacce na faɗa cewar in an je an duba TikTok ko an duba Instagram ɗina ko kuma an duba Facebook ko kuma an duba wato LinkedIn na shafi na, in Allah da za a samu wannan ga wanda yake da tababa ko kuma yake son ya samu. Saboda haka duba da wannan, wannan ita ce hujjar. Kuma ya nemi cewar a cikin a baya an sha yin sulhu da kai ko maganar sulhu, yarjejeniya ta za ku daina abin da kuke, amma kuma an zo an samu kun saba, inda shi Bello Turji ya ce a ai mu ba ma sabawa sai in mu ma an saba yarjejeniyar da aka yi da mu. Saboda haka ya nuna hukumomi ke hanawa, ke sabawa, shi yasa su ma suke sabawa, ko kuma al'umman da abin ya shafa.
Idan aka kai ƙarshe tsakanin shi da shi
Matsayin shi ne a cikin sautin ya tabbatar da cewar matsawar dai za a ba su a za a zauna lafiya, za a bar su su zauna lafiya, to a shirye suke su ajiye makami su rungumi tsari na sulhu. Kuma na tabbatar da cewar ofishin mai ba shugaban kasa shawara, Malam Nuhu Ribadu, da sauran hukumomin tsaro, wanda in ma ba su samu wannan wato bayanai ba, in Allah ya so ya yarda, tunda bai kai awa 1.5 da ni ma na samu ba, kuma zan aika wa dukkanin shugabannin hukumomin tsaro, zan aika musu domin su ji, don ya zama wata hanya ce, kamar yadda kullum nake magana cewar ƙoƙarinmu shine a samar da zaman lafiya da kwanciyar hankali. So haka idan har wannan tattaunawa za ta jagoranci samun hanyoyin da za su ba da damar a daina zubar da jini, a dawo samar da zaman lafiya, to lalle a shirye muke mu kuma mu yi duk mai yiwuwa. Kuma ina ƙara kira ga hukumomin da abin ya shafa su tsaya su duba a tsanakin me ya kamata a yi bisa ga wannan tattaunawa wacce ya kamata a sake dawowa kan teburin ina me za a yi domin tabbatar da cewar an samu tsaro da kwanciyar hankali da zaman lafiya, musamman a yankunan da ake ta fama da kai ko.